وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu da dukkan albarka da ke cikin wannan wata na Ramadan. Ibadu da muke na azumi da sallah da makamantansu, muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana. Salloli da muke gabatarwa na farilla da nafila da addu'o'i, muna roƙon Allah ta'ala da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alkayyum da Allah ta'ala ya amsa mana. Iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da aminanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ta'ala ya gafarta musu, ya yafe musu, ya ji kansu, ya tausasa gare su. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana gyaɗar dogo, samanta 'ya'ya, ƙasanta 'ya'ya, tsakiyanta 'ya'ya, ya mana baiwa da rayuwa akan hanyar sama daidaiciya. Idan lokacinmu ya zo, Allah ta'ala ya sa mu fita a cikin duniyan nan muna yayi magana akan matsala irin wannan, ita ake kira imra'atul mafqud, wato iyalin wanda yake mafqud, aka rasa shi. Mafqud din ismul maf'ul ne, wato shine kaman a ce object din an rasa shi. Maganar da Ibnu Qudama rahimahullahu ta'ala ya bayan mun fara jajanta mata akan jarrabawan da ta shiga, Allah ta'ala ya bata lada. A ka'ida na malamai mafiya yawa sukan ce za ta jira wanda mijinta ya bata ne na shekara 4. In ta shekara 4 bai zo ba, tana iya zuwa wurin alkali ya sake ta, ya sallame ta, a kashe auren. Sannan tana da zaɓin an kashe auren ko ta sake aure ko ta zauna haka babu igiyar aure a kanta. In kwa ta ga dama tana iya zama dukkan tsawo ta jira shi. Daman cewa shekara 4 don a sawwaka mata ne in ba za ta iya zama babu aure ba, saboda yau da gobe sai Allah. To a nan kuma Ibnu Qudama rahimahullah sai kara da cewa in kuma ba ta da damuwa na auren, so an ba wa alkali dama shi ya duba menene maslaha gare ta. Idan alkali bayan shekara 4 ya ce mata kina da bukatan kashe auren, ta ce a'a, ya ce to ya halatta a batta da aurenta. Ba ki cutuwa? Eh, ba da cutuwa. Shikenan, sai ce ci gaba da zama da igiyan aurenki. Idan tana zaune da igiyan aure tana ɗaukar nauyin kanta, ya ce sai daga baya mijin ya dawo, to haƙƙinsa ne duk abin da ta kashe na kuɗi sai ya biya ta, don ɗaukar nauyinta haƙƙinsa ne ba nata ba ne. Idan kuma daga baya sai aka ji labarin ai da ransa ya ƙi dawowa ne, yana ina, aka ce an ji shi can N'Djamena a Chadi ya je ya makale, har ma ana an yi hoto da shi amma ce kar a faɗa. To a nan ana da iko alkali sai sa a masa takarda, sai a ce masa ya dawo gida ya zo ya ɗauki nauyin iyalinsa. Mafiya yawa a bashi wata 4. In bai dawo bayan wata 4 ba, alkali sai ya punishing ya ce ya raba auren. Sannan sai a mata takarda a ce nauyinta da ta zauna take jiran ka na shekara kaza dole sai ka biya, don da igiyan auren ta zauna. A wata 4n nan za a dawo da matsalan kan ila ne. Lilladhina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha gafurur rahim, cikin Bakara aya ta 226. To a nan wurin sai a da abin ya zama wajen ila. Sannan kaddara kuma bayan ta zauna shekara 4 sai aka samu ai tun da ya fitan ma rasuwa ya hatsari ya yi, kawai aka rasa, ba a san waye ba, a wani kawai aka binne shi a bakin hanya ko suka kai shi makabarta suka binne. To a nan sai a ce za a raba gado. Za ta fara takaba daga, a ka'idan takaba daga rasuwar tasa shine takabanta, ba sai ta jira ba, daga rasuwansa shine takabanta an samu date din. To a nan kuma zaman da ta yi na shekaru ta ɗauke da nauyin Aurensa a kai. A nan malamai suka ce kuma kamar Ibnu Qudama rahimahullah ya ce a wannan hali kuma za a cire hidimar da ta yi ɗaukan nauyin kanta a cikin gado gabanin araba, saboda wannan period da ta yi tana zaune a cikin haƙƙin ɗaukan nauyinta a kansa ne ba a kanta ba. So ala ayi halin, zaɓi na mahaifiyarku ne, abin da ta muku kara ta muku iyaka. Kuma daman iyaye mata naturally sun fi maza da yawa tausayi, amma duk da haka ana samun wasu mazan da suka fi kuma matan tausayi, akwai su. Amma a cikin jinsin mata an fi samun yawan tausayi fiye da a cikin jinsin maza. So kula ga wannan kuma sai ku zama masu tarbiyya gare ta da biyayya da kyautatawa, saboda shekara 23 tana zaune dan ku, kuma ba nan ba, wataƙila tana ta muku addu'a, Allah ya sa ku zama masu albarka, Allah ya taimake ku, Allah ya kaza, wanda siffar iyaye maza da mata na ƙwarai suna addu'a ga zuriyarsu. Wa ibadur rahmanil ladina yamshuna alal ardi haunan, tun daga kan aya ta 63 har zuwa ta 74, walladina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Babanku idan ya rasu, Allah ya gafarta masa, in yana raye Allah ya bayyana shi. Abinda mahaifiya ta yi daidai ne. In kuma tana da bukatan tsaye da auren, sai a je wajen alkali ya raba auren. Wallahu ta'ala alam.
Malam, mai tambaya ta ƙarshe yake cewa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya kara wa malam lafiya da alaramma da injiniya, amin ya hayyu ya qayyum, kamar yadda ya rubuta. Yake cewa malam
Ka ji wani amin ya hayyu ya kai dan an yi attachment ɗinka. Mu yayi wa addu'an ai na asali kai dan palliative ne ai.
Ya ce malam, wani ɗan uwa ne ya kaɗa mutane biyu kuma sun rasu. Shi ne muke so mu ji ya zai yi kafarar azumin 60 zai yi ko na 120? A sha ruwa lafiya, daga Mahmud Ahmad Amin, bisalam.
Akwai Nurun Ala Darb na Sheikh Abdulaziz bin Baz rahmatullahi alai, a halka ta 408 a Nurun Ala Darb ya yi magana mai tsawo akan matsalar da shafi diyya da kuma kafara na azumi, akan cewa mutum ya kashe mutane da yawan gaske ko adadi mai yawa, kafara ta azumi 60 zai ko zai ninninka. A magana mafi inganci ya ce idan mutum ya kashe mutum huɗu, don wanda ya tambayan ya ce hatsari aka yi ya zama sanadin kashe mutane huɗu, sai ya ce za ka yi azumi ne 60, 60, 60, 60, 60 biyu 120, 60 biyu 120, an hada su ya zama 240. Ya ce azumi 240 ne a kai. Ya yi istinbadin wannan daga ayar da Allah ta'ala ke cewa ma kana li mu'minin ay yaqtula mu'minan illa khata'an wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina. Karshen ayan ya ce faman lam yajid fa siyamu shahraini mutatabi'aini taubatan minallahi. A cikin Suratul Nisa zai zama aya ta 92 kenan. Sai ce a nan kaga ai cewa ma kana li mu'minin ay yaqtula mu'minan, akan mumini ɗaya ne aka ce kai azumi 60. Sun yi zama muminai biyu azumi 120, muminai uku azumi 180, muminai huɗu azumi 440, ba 240, muminai biyar azumi 300, muminai shida azumi 360, muminai bakwai azumi 400 da nawa? Da 20. Bari mu bashi a wurin. Ai ko adadin san mai bakwai ne kai a bashi a wurin. Wannan shari'a ta gallaza don mu yi kaffa kaffa wajen kuskure da gangancin kashe mutane ne, ba wai don a cutar da mu ba, don wannan ne. Za ka kula ga wanne ce idan adadi ya inganta ya ƙaru, a magana mafi inganci adadin abin da za a yi na azumi ninkawa ake ce. Wannan shine ƙauli rajihi. In ba a manta ba, shekara 2 da suka wuce ma na yi magana mai tsawo akan kisan da ake yin diya da wanda ba a yi, da wanda ake kafara da wanda ba a yi. Idan direba yana tuka mota yana jin bacci bai tsaya ba sai ya kashe mutane, akwai kafara a kansa. In direba bai iya ba, bai da license, sai ya tuka mota ya kashe mutane, ba a bashi license ba, akwai kafara a kansa. Idan an ce masa tayan nan ba ta da kyau, kar ka yi dogon tafiya da ita, sai ya yi ya je hatsari dalilin tayan mutane suka rasu, akwai kafara a kansa. Don me? Don akwai wani ɓangaren ganganci na negligence daga gare shi. Amma kaddara yana tuka mota kawai akan hanya sai ya ga rami da ba a tsammani, ko kuma yana isowa gada sai ya ga ta yanke, Ƙoƙarin kaucewa ko ya taka burki ya tsaya, sai motar ta juya sai ta faɗa rami, sai jama'a suka rasu, a nan babu kafara a kansa. Dukkan abin da ya zama babu kasawa daga gare ka a tuƙi, kaucewa kai don ka kuɓutar da rayuka, sai tsautsayi ya faru, a nan ba a kafara. A kafara za ka yi ne inda ya tabbata akwai wani abu naka na wuce gona da iri da kai, kamar a ce kar a wuce 120 per hour kilometers a nan, sai kai ka kai 130 ko 140, a nan akwai kafara. Saboda mai? Saboda kayi gudu na wuce iyaka. Ko kuma a samu negligence, rikon sakainar kashi ta ɓangaren da motar ba burki ko tayunta babu lafiya ko baka iya ba ka shiga ka tuka, a nan a magana mafi inganci akwai kafara. Wallahu ta'ala a'alam. Aramma, yau za mu tashi akan darasi na 18 insha Allahu. Muna cikin Suratun Nisa, al'amarin da ya shafi rabon gado. Mun tsaya ƙarshen aya ta 11. Ina ga sai mu yi da gaggawa mu fita daga ayar mu shiga ta 12. Ita ma in zai mu yi da gaggawa mu gama ta mu shiga ta 13, ko?
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأم
Faridatan min Allah. Wannan gado da aka ce ku raba farilla ne, tilas ne, hukunci ne daga wurin Allah. Inna Allah, lalle Allah, kana, ya kasance, aliman, mai ilimi ne, hakiman, kuma wanda yake mai hikima a cikin hukuncinsa. Ƙarshen ayar nan, kamar yadda Muhammadul Aminu Shankiti rahmatullahi alai, sahibu Adwa'il Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'ani, yake fada, ya ce tana ɓata wata al'ada ce da ake yi ta jahiliya da muka fara magana a kanta. Shine cewa a jahiliya ba a ba wa mata gado. A wani lokaci uwa ma da ta haifi ɗa ba a ba ta gado, yassa da ya haifa ba a ba ta gado. In akwai abin da ya shafi 'yan uwansa mata da suke da haƙƙi, duka ana denying ɗinsu wannan haƙƙin nasu na gado. Da Allah ta'ala ya saukar da ƙur'ani sai ya ce iyaye matan nan a ba su. A jahiliyan a wasu ƙabilu kuma su matan ma ana raba su a gado ne. In mutum ya rasu da matarsa da 'ya'yansa matan, an zo raba gadon, su ma suna cikin dukiyar gado da ya mallaka, don ana ɗaukar su a matsayin asset ne nasa. So da haka su ma rabawa ake da su. Abu na farko da musulunci wa iyaye mata na gata shine ya ce su ba za a raba su a cikin dukiyar gado ba. Su 'yan adam ne masu 'yancin kansu, ba dukiya ba ce. Gata na biyu kuma, in ma an raba sai a ba su. In a wani wuri ya ba wa namiji fiye da mace, akwai kuma wurin da Allah ya ce maza da matan a daidaita su daidai wa daida. So sai Allah ya hana wannan hukuncin nasu, sai ya ce aba'ukum. Kalmar aba'ukum ɗin nan tana hada uwa da uba, wato iyayenku mata da iyayenku maza, wa abna'ukum, da 'ya'yanku maza da mata. Ba ku san wanne ne aqrabu lakum naf'an ba. Babu wanda ya san waye a cikinsu yafi kowanne amfani gare shi. Allah yana iya kaddara a rayuwa uwa da ake raba ta a gado ko wani abu mai kama da haka ya zama ta fi amfani ga ɗa fiye da uba, ko ta ɓangaren tarbiyya ko ta ɓangaren yi masa addu'a ta alkhairi. Kana iya haifan 'ya'ya mata da maza, sai Allah ya kaddara wasu matan sun fi albarka akan mazan. Kuma kamar yadda na faɗa, ana samun maza da yawa da ke da albarka da jinƙai da tausayi, amma an fi samun jinsin mata da wannan. Musamman a waɗannan shekaru na baya-bayan, mata da dama sun fi jinƙai ga iyaye fiye da maza, tare da cewa ba na kokwanto akwai maza masu jinƙai matuƙa da gaske da wasu sun fi matan ma, duka ana iya samu. So a nan aba'ukum wa abna'ukum, a cikin iyayenku maza da mata da 'ya'yanku maza da mata, babu wanda ya san wanne ne ya fi amfani gare shi. Wata ran ɗan da ka fi wahala a kansa ba shi ne zai zama mai tausayi gare ka ba. Musamman iyayen da suka manyanta, sai ka waye gari 'ya'yanka na farko ka fi hidima a kansu tun kana maybe kasuwa, kana da arziki, ka wahala a kansu. 'Ya'yanka ƙanana kuma ka yi ritaya, ka tsufa, manage kake, sai wani ɗan ƙaramin ɗan ya zama mai tausayin ka fiye da babban da kai hidima a kansa. Don ba wai hidimar da kai waɗa shi yake zama daidai da kuma amfaninsa gare ka ba. Wani ɗan kai ka bautu masa, amma sai ka rasa kai mai maka. Wani ɗan kuma tausayinsa kake ji tun haihuwa, baka samu ikon mar ba, shi kuma sai tashi da jinƙai zuwa gare ka. To haka a mata, matan da kuke rabawa a gado, me iya yiwa ne wata yar na tausayin mahaifinta ko mahaifiyarta fiye da yadda ɗa yake tausayi. Shi yasa Allah ya ce babu wanda ya san wanne ya fi amfani. Wannan hukunci ne na Allah subhanahu wataala. To wannan fa muna raye a duniya. Yanzu akwai wanda ɗan da tun da babansa ya rasu aka gama karɓan gaisuwa ya aka watse, bai sake tuna uban a addu'a ba. To ba ma sai yana sallah ya tuna ba? To yana can yana niga ko ya zama bandit ko kidnapper, wa yake maganar addu'a tare da shi wa iyaye? Amma kanwarsa tana nan, kullum ta yi sallah sai ta yi wa babanta addu'a, a dare sai ta yi wa babanta addu'a, kai ha sadaka take cewa Allah ya kai ladan zuwa ga babanta. Shi yasa Allah ya ce ‘ya'ya idan kuna haihuwa kar ku riƙa kuskuren fifita wani jinsi akan wani jinsi. Wallahi babu wanda ya san wanne zai amfanar da shi sai Allah subhanahu wataala. Yanzu ‘ya'ya biyu ne, wani tun da babansa ya rasu bai taba masa addu'a ba, wani kuma tun da ya rasu ba a taba wurin da bai addu'a Allah ya ji kansa ba. Shi yasa kuna raye ma ba ku gane wanne ya fi amfani, balle ba ku raye kun koma zuwa ga Allah. So da haka tsakanin ‘ya'ya mu daina bambance wannan ɗan da wannan ɗan, mu ɗauki ‘ya'yanmu dukkaninsu ɗaya ne, maza da mata, kar mu nuna jinsin namiji ya fi jinsin mace. Kamar yadda Sheikh Salman Al-Auda ya kawo Risalatun Ilal Aba, a cikin maganar da yake yi yake cewa a wata kissa da ya kawo tun wajen 1988, ya ce wasu mutane ne, mai ke faruwa, uba ne matarsa ta haihu na farko mace, na biyu mace, na uku ya fusata ya ce kar a ƙara mace, ta haihu mace, na huɗu sai ya ce idan ta sake haihuwan mace, in dai ba wani taimakon Allah ba, aure ya ƙare. Ta je asibiti tana naƙuda ta haihu, tana haihuwa a cikin wannan hali na bala'i, tana tambayar ainihin ungozomanta me aka samu, ta ce mace. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yau ta shiga uku, an yi warning ɗinta, an mata kaza da kaza. Ungozoman ta ce waye miki warning? Ta ce mijinta ne ya ce zai iya sallamanta akan wannan. Ta fashe da kuka a halin. Sai ungozoman ta je ta gaya babban likita, sai ya ce to kar ku gaya wa shi mijinta, idan ya zo a haɗan da shi. Yana zuwa ya ce a shigo da shi wurinsu, a kawo shi, ya ce to congratulations. Ya ce me ya faru? Ya ce ka samu ɗa namiji. Oh, yana murna yana farin ciki. So daman I warn her, na yi warning ɗinta, to kaga ta yi complying, ta yi ɗa'a kenan, ta ji haza, in ji Bahaushe, ta ji haza. Sai ya ce amma kuma an ɗan ya zo da wata babbar jarrabawa. Na farko gaskiya ɗan makaho ne. Na biyu mun yi testing eardrum ɗinsa, baya jin magana, kurma ne. Sannan hannunsa ɗaya ne yake amfani, ɗayan ya zo da shi a lalace bai yi. Kafafuwansa dukkaninsu guda biyu gaskiya ba za su yake. Sai ce to wannan ka ai gara mace lafiyayya, wallahi tallahi gara ya mace lafiya, wallahi tallahi mace tafi. Ya ce ba namiji kake so ba? Ya ce a'a, shi wallahi gara matan wallahi. Ya ce ka tabbatar mace tafi? Ya ce wallahi mace lafiyayya tafi. Ya ce to alhamdulillah mace aka samu lafiyayye. Sai ce alhamdulillah, alhamdulillah, wallahi tallahi alhamdulillah. Ya ce wallahi wannan yani wallahi wannan alhamdulillah.
Allahu Akbar. Kai, Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Shi yasa wai mu har Allah muna masa wayo.
Na gane.
Kar ka kuskura ka riƙa cewa wai kai baka son ƴaƴa mata sai maza, wallahi kuskure ne.
Na'am.
Allah ya san wanne ne mai amfani gare ka.
Na'am.
Ka tabbatar kawai kai ka roki Allah alkhairi. Kar ka kuskura a rayuwa zama addu'arka Allah ka bani maza zalla, ba za a baka maza zalla su zama 'yan duniya. Kawai in za ka roki haihuwa ka roki Allah, Allah ya baka zuriya mai albarka. Jinsin barwa Allah ya yi abin da ya ga dama, wallahi ba naka ba ne. Duk ɗan adam yana son ya haɗa maza da mata, amma wallahi kar ka ba wannan priority. Roki Allah alheri kawai ya baka duk wanda ya san shi ne mai albarka gare ka.
In ka roƙi Allah ka huta, ko me ya bayar sai ka ce addu'a ta ta karɓu, abin da ya ban shine alherin. Amma lokacin da ka fara cewa namijin an samu mace, sai ka fara fushi. To yanzu matsalar ma shine duk lalacewar mazan nan shine zai baka sha'awa. Yanzu dai kashi 99 cikin ɗarin 'yan terrorism maza ne. Kidnappers ɗin yanzu da suka ishe mu a arewa, mata ne ko maza?
Maza.
Bandits ɗin nan da Allah, maza ne ko mata?
Maza.
Duk wani category daga ɗauka na bala'in da mazan su suke yi. Wannan ba iya nufin ina aibata jinsin mazan ba ne, don a cikin mazan aka samu gwani Abdullahi Abba Zaria, the honorable himself. A cikinsu aka samu manyan mutane masu albarka. But abin da kawai nake nufi shine kar mu gina hukuncin roƙon 'ya'ya zuwa ga abin da ranmu yake so. Mu bar Allah Ta'ala ya bamu abin da shi ya ga dama ya dace ya bamu. Don haka faridatan min Allah, raba gado da Allah ya ce a daina raba mata a gado kuma a ba su raban gado, wani hukunci ne, kaso ne na farilla daga wurin Allah. Inna Allah, lalle Allah ya kasance aliman, mai ilimi ne. Da ya ce a bawa matan nan da ilimi ya yi. Hakiman, kuma mai hikima ne. Babu wani hukuncin Allah Ta'ala da babu wisdom a cikinsa. Ko ka gane hikimar ko baka gane ba, wallahi babu wani hukunci na Allah Ta'ala da babu wisdom a cikinsa. Kuma Allah Ta'ala ba mutum ba ne. Ɗan adam ma yana abu ka gagara gane ya bare Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kawai abin da ake hukuncin Allah Ta'ala shine a sallama duk abin da ya muce kawai sami'ina wa ata'ana. Ya Allah, mun gode maka akan haihuwan 'ya'ya maza da mata da ka bamu. Allah Ta'ala ka albarkace su. Na'am.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين. ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث، من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
Jazakumullahu khaira. Aya ta 12 a cikin Suratun Nisa. Yadda na faɗa na ce akwai manyan ayoyi guda uku da suke karantar da hukuncin gado. Wacce muka kammala ta yanzu, aya ta 11 a Nisa'i, ita ce irthul usul wal furu, shine gadon tushe da reshe, wato tushe iyaye, reshe kuma 'ya'ya ɗai ba, shine min ghairil um kenan. Mafhum? Tayyib. Wannan ta biyu da za mu tashi akan ta, aya ta 12 ko za mu dora a kanta, tana magana ne akan gado na mata idan mutum ya rasu ya bar mace ko mata, ko kuma mace ta rasu ta bar miji. To wannan shine hukuncin. In muka yi sai mu dora da akan hukunci na baya. Allah Ta'ala ya ce walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna waladun, fa in kana lahunna waladun falakumur rubu'u mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn. Wannan shine gaban farko. Allah ya ce walakum, kuna da nisfu, rabin ma taraka azwajukum, abinda matanku suka bari. Anan azwaj iya koma zuwa ga iyaye mata ne, kamar yadda na faɗa tun farko cewa zaujun namiji ne, zaujun mace ce. Asali malaman gado ne suna da jadwali da suke yi na raba fara'id. To a nan ne sai su in suka zo suna rabawa sukan yi column, sai su ce zaujun, zaujun, ainihin abun, ummun, zukurun, unathun, haka suke yi.
To sai suna samun rudani, sun kira mace zaujun, namiji zaujun, sai suka fara sa wa mace wannan ta marbuta din, sai su ce namiji zaujun, mace zaujatun, sai suna ƙara ta'un a ƙarshe don ya taimaka musu wajen sauwaka raba gado ɗin idan suna yin jadwali, wato tebul na rabo. Amma asalin standard Larabci ba bambanci tsakanin namiji da mace, zaujun ne, zaujun ne. Kuma aya ta farko ai ta nuna mana a Suratun Nisa din: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha Kaga zaujaha ne aka halicci matar wannan ran na Annabi Adam, ba a ce zaujataha ba, sai aka ce zaujaha.
زوجها.
Don menene? Don daman zaujin din mace ce. Don haka walakum nisfu ma taraka azwajukum, kuna da rabin abin da matanku suka bari, in lam yakul lahunna waladun, matuƙar su matan ba su rasu sun baɗa a duniya ba. Idan mace ta rasu bata baɗa a duniya ba, to a nan mijinta a cikin abin da ta bari na kudinta da kayan ɗakinta da komai, shi kaɗai yana ɗaukan kashi 50 cikin 100. Wannan za a ɗauka gaba ɗaya a ba wa miji ne, shine in lam yakul lahunna waladun. Sai Allah ya ce fa in kana lahunna waladun falakumur rubu'u mimma tarakna. Idan ku da gabanin ta rasu ta haihu, tana da ɗa rayayye, to a nan wurin kuma a ka'ida miji zai tashi daga rabin dukiya, kashi 50 cikin 100, sai koma rubu'i, shine kashi 25 cikin ɗarin abin da ta bari. Shine fraction ɗin, sai a ce 1 over 4. Ya tashi daga 1 over 2 ya koma 1 over 4 a gadonta. Amma a nan Allah ta'ala ya ce min ba'adi wasiyatin yusina biha audain, bayan an wanzar da wasiya da kuma bashin da ake bin su. Ƙur'ani yana emphasizing, yana ƙara bayani. In ya faɗi a raba gado, sai ya ce bayan wasiya da bashi. Jiya na yi magana mai tsawo cewa bashi ake fara biya, kamar yadda Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa anna Rasulallah qada bid-daini qabla al-wasiyya. Manzon Allah yana fara biyan bashi ne gabanin ayi implementing, a zartar da wasiyar da kai. So da haka in mutum ya rasu, abu na farko sai a duba waɗanda suke bin sa bashi, sai an tantance, an bincika, musamman irin zamani ne yanzu da wasu kuɗi suke bautawa. In ba a tantance ba, wani kawai zai zo ya ce yana bin sa bashi. Wannan ya taɓa faruwa, ba laifi na kawo kissar. Allah ya ji kan marigayi babanmu Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, lokacin da yake Qadil Quba, kamar title da ake aiki da shi a da, wanda wasu malamai ba su cika goyon bayansa ba a yanzu. Allah ya gafarta masa. Wani allaji ya rasu a wancan lokacin, tun a jihar Kaduna ba amma yanke Katsina ba a cikinta. Da ya rasu yana da kuɗi da yawa, sai wani mutum ya zo, shi ya zo ya ce wallahi yana bin mamacin nan bashi. ‘Ya'yansa suka tantance, suka ce duk wanda suke bin baba bashi na kasuwanci, ya mana wasiya, gashi a rubuce, kai babu kai a cikin, ce shi yana bin bashi. Aka yi, aka yi, ce wallahi shi yana bin sa bashi. Suka ce to babu kuma ba any evidence. Suka ce ba mu ma san ka da shi ba zai ka bi shi irin wannan bashin kuɗi mai nauyi, ko ba ɗabi'arsa ba ce ta ya karɓi kuɗi sai dai na harkan kasuwanci. Ina kuwa kasuwancin? Wani kaya ka kawo wurin? Sai ya ce yana bi. Me shaidansa? Sai ya ce wallahi a je kabarinsa. Sai ya samu wani alkali a wani ƙauye a wancan lokacin. Ina kiyaye da sunan ƙauyen, sai dai ba zan faɗa ba kan na kawo wani darasi mara daɗi ga ƙauyen na ɓata sunansa, zan ɓoye sunan. Alƙalin ƙauyen sai ya ce to a tafi kan kabarin. Aka je makabarta da 'ya'yan su magadan da alkali da wanda yake da arzikin bashi. Yana zuwa makabarta ya ce masa, "Alhaji wane?" Wai sai ya amsa ya ce, "Na'am, ina bin ka bashi." Sai ya ce, "Eh, nawa ne?" Sai ya faɗi kuɗin kamar yadda ya faɗa. Alƙalin ƙauye ya kalli yara ya ce, "To gaskiya ni aure na hujja ta ƙare a nan. In dai yana kabari har ya kafa hujja, to ai babu wani abin da ake nema na hujja da ya wuce wannan, dole za a bayar." Yaran suka ce gaskiya ba su gamsu ba, su suna da yakinin ba gaskiya ba ne. Sai suka garzaya suka taho wajen malam yana Kaduna. Aka masa abin, sai ya ce, "Kun je makabartan?" Eh. Ya yi magana? Ya ce eh. Sai ya ce a kira shi alkalin ƙauyen da mai kuɗin da 'ya'yan. Aka kira su, ya ce a sa da shi za a je makabarta. Suka je makabarta da malam Ya je ya tsaya, ya ce to kira shi. Ya kira mutumin. Alhaji wane? Ya ce na'am, kamar yadda yake riyawa. Ina bin ka bashi? Ya ce na'am. Nawa ne bashin? Sai ya faɗi kuɗin. Sai alƙalin ƙauyen ya ce malam, ai na gaya maka ya faɗa. Malam Gumi sai ya ce kaljiwa, ya kalli yara, sai ya ce wa yara to tabbas babanku daga ya gama zaman kabari. In dai za a zo makabarta a yi taɗi da shi, a yi tambaya ya amsa, to ai gara mu tafi da shi gida kawai ya zauna. In dai mutum ya rasu za a riƙa taɗi da shi yana ba da amsa, to me manufar binne shi?
Ya ci gaba.
Ai babu dalili. In dai mahaifinka ya rasu amma ana taɗi da shi, duk tambaya zai ba da amsa, me yasa za ka yi jeji kuma har ya faɗi sunanka? To sai a da shi gida. Malam ya ce yara, babanku zai koma gida, ba buƙatar a bar shi a nan wurin. Amma dabara ya musu, sai ya ce to a tona kabarin. Ana fara tona kabarin sai aka samu wani haka kaman abin da ake kira buta, abin nan na ruwa da ake yi tulu, an sa wasu abubuwa na ganyayyaki da gashi da kaza a ciki. Ana samu ba a shiga cikin kabarin ba, akan kabarin a ciki. Sai malam ya ce a ɗauke abin, aka ɗauke. Sai ya ce a faffasa, aka faffasa. Sai ya ce a maida ƙasar, aka maida ƙasar. Sai ya ce to kira shi yanzu. Alhaji shiru, Alhaji shiru, Alhaji shiru. Malam ya ce to ya daina amsawa, yanzu sai a koma gida, na baka sati, sai ya sake amsa sai mu dawo. In bai amsa bayan sati sai a je a raba gado babu kai. To da ya silale ba a ƙara jin ɗuriyarsa ba, ya gudu.
Na gane.
To shi yasa wani abu na addinin kuma sai da hankali da sanin ya kamata. In dai mutum zai mutu a kabari kuma a riƙa kiransa yana amsawa, to me yasa za a bashi a kabarin? So a ka'ida rabon gado idan za a yi, mace ta rasu ta bar miji a baya babu 'ya'ya, mijin yana da kashi ɗaya cikin biyu. Idan akwai 'ya'ya, me za a bayar?
1/4.
Na'am?
1/4.
Za a ba da 1/4. To yanzu ga misali, mu ƙara fitar da misali don ya fito fili. Mace ta rasu, daga yin aure bata daɗe ba sai ta rasu, ko aihuwan farko da juna biyu ta rasu, wanda abu ne mai faruwa. Sai ta bar mijinta da babanta da mamarta. Yaya za a raba gadon? Da wanne za a fara cirewa? Na'am? Menene gadon mamarta? Na'am?
1/3.
Menene gadon mama? Akwai baba.
1/6.
Wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka In kana lahu waladun, fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth.
in kana lahu.
Wannan shine aya ta 11. Kaga a nan wurin mamat tana da 1 over nawa? 3. Mijinta yana da me? 1 over 2, rabin dukiyar. To gida nawa za a raba dukiyar?
Shida.
Allah ya muku albarka. Za a raba ta gida shida a nan. Mijin sai ya ɗauki ɓangare uku a cikin shida, 60,000, sai ya ɗauki 30. Afuwan, mijin zai ɗauki nisfi, 30.
30.
Mamar za ta ɗauki kashi ɗaya cikin shida, dubu nawa? 10,000. Baban sai ya ɗauki nawa?
20.
Abin da ya saura shi zai ɗauka kawai bil asaba, shine magana. Duk abin da ya saura zai ɗauka da me?
Tasiri.
Da ta'asib, da asaba. To kaddara da mace ta rasu sai ta bar miji da 'ya'ya maza uku da 'ya'ya mata uku. Ta bar miji, ta bar mama, ta bar baba. Nawa ne fraction da za a raba gado?
Shi ma shida ne.
A ya wuce shida.
Baba, mama.
Akwai mama, akwai baba, akwai miji, akwai 'ya'ya.
Shida ne. Shida ne, Allah shiga ta.
Arama, in ba a so wani abu ya saura, ka sake tunani a kai. Ai kaga akwai 4, akwai 6.
Okay.
Akwai 4, akwai 6.
12.
Za ka duba LCM.
12.
Son samu abin da zai shiga the lowest common multiple.
LCM din dole ka duba wanda 4 and 6 za su shiga ciki. Sannan akwai 'ya'ya. Za a raba 12 ne a nan LCM din, ko kuma ya fi dacewa a raba shi 24 saboda adadin 'ya'yan? Wanne ya fi dacewa? A nan wurin za a iya raba shi 24. A ka'ida uwa tana da 1 over 6, sai ka ce 6 into 24 nawa zai baka?
4.
Zai baka 4. To a cikin 24 sai ta ɗauki guda huɗu. Baba na da 1 over 6, sai ya ɗauki guda huɗu. A 24 an ɗauki yanzu 4 4 8, saura nawa?
16.
Saura 16. Miji a nan kuma zai ɗauki 1 over 4. 4 into 24 nawa ne?
6.
6. To kaga uwa 4 a 24, uba 4 a 24, miji 6 a 24. So ka cire 14, saura nawa?
10.
Saura 10. To a nan 10 ɗin 'ya'yan su za su gaje ta bil asaba. Sannan 'ya'ya mata su ba sun shigo cikin asaba dalilin me? 'Ya'ya maza. To a nan sai a yi lizzakari mithlu hazzil unsayani. Tunda maza uku ne, mata uku misali, sai a raba wannan ɗin gida tara, sai mata uku su ɗauki ɗaya ɗaya ɗaya, sai maza su ɗauki biyu biyu biyu. Kaga shida ga uku, tara ya kare. Amin ya hayyu ya qayyum.
Shi ma da an sa 12n zai fita.
Zai iya fita, na sani. Zai iya fita, amma wannan ɗin ya fi sauƙi.
Biyar, na'am, insha
Saboda yawan haka aka fi so a yi. Amma in aka sa a 12 ma zai iya fita ɗin.
Na'am.
Sai ya zama a 6 wannan ya ɗauki 2, wannan 2, me kuma 4 ya zo ya ɗauki 3. Kaga 2 2 3 ya zama nawa? 7. Remaining 5. To 5 ɗin nan sai a raba shi gida tara, duk yayi.
Na'am.
Shi yasa ce za ka iya canjawa din, duk wanda yana iya yiwa.
Na'am.
So da haka walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna waladun, fa in kana lahunna waladun falakum rubu'u mimma tarakna, amma min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn, bayan wasiya da suka yi. Sannan kuma walahunna rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum waladun, fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn. Sai Allah ya ce sai kuma su mata idan miji ya rasu, matanku suna da kashi ɗaya cikin hudun gado naku idan ba ku da ‘ya'ya. Idan kuna da ‘ya'ya, mace za ta tashi daga kashi ɗaya cikin huɗu da koma kashi ɗaya cikin takwas.
Na'am.
Shine walahunna rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum waladun, fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusina biha aw dayn. Mafhum? Tusuna biha aw dayn.
Allahu akbar.
So a nan wurin na farko shine yanzu misali a ce namiji ya rasu sai ya bar mace. Mace da ya bari sai uwa sai uba, babu kuma 'ya'ya. Menene rabon uwa a ciki? Na'am. Wali abawaihi li kulli wahidin minhuma sudusu mimma taraka in kana lahu waladun, fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth. Kaga uwa 1 over 3, shi kuma miji fa, a afwan, a ita mata fa, tunda babu ɗa, tana da 1 over 4.
4.
Sai uba yana da me?
Sauran.
Yana da saura, yana da asaba. To amma nawa za a fara cirewa a nan?
Nata.
Na'am, nawa za a fara cirewa? Za a cire a dunkule ne ko kuma za a cire a rarrabe?
A rarrabe.
A rarrabe. Akwai wanda za a ba wa asalin albaƙi ne.
Na'am.
Shin sulusul baƙi ne za a bayar ko kuma rubu'ul baƙi ne za a bayar?
Na lura. Eh.
Wanne za a fara bayarwa?
Sulusul baƙi. A wancan.
A ƙa'ida za a fara cire na mace, sai ita uwar za a bata sulusul baƙi ko kuma rubu'u jami'il mal.
Sulusul baƙi. Na'am. Na
Rubu'u jami'il mal din kuma shine sulusul baƙi din.
Na'am.
So duka abu ɗaya ne. So a nan kaga miji yana da nawa? A mace tana da 1 over 4, Uwa tana da 1 over 4, amma na sauran abin da ya saura, ko kuma 1 over 3 na dukkan dukiyar. A nan kuma fama baqiya fa huwa li aula rajulin zakar. Wannan hadisi na Bukhari na 2732 ko Muslim na 1615. Sai a dawo baban a nan sai ya gado bil asaba, duk abin da ya saura sai ya ɗebe shi. Idan kuma da ya rasu mijin ya bar 'ya'ya maza, min babil misal, ya bar uwa da uba da mata ko mata, a ce mata biyu ko uku, min babil misal, da 'ya'ya maza shida da mata uku, wanne za a fara cirewa? Nawa za a raba dukiyar? Kaga dai a cikin masu cin gado a nan wurin akwai matansa 1 over 8, Akwai iyaye 1 over 6.
8. Na'am.
Wanne ne common LCM da 8 and 6 za su yi? Kaga ya zama 24 a nan. To sai ka ɗauka ka raba dukiyar 24.
Na'am.
Iyayensa sai a ba su kowa a cikinsu 1 over 6. 1 over 6, 6 into 24 ya zama nawa? 4. Sai a ba wa uwar nan guda huɗu a ciki. Uba ma sai a ba shi 4 into 24 ya zama nawa?
6 into 4.
6 into 4, 6 into 4 ya zama 4. Kowanne shida shida, kaga shida. To saura kuma 1 into 8 into 24 nawa ya saura?
3.
Ya zama 3. To 3 nan sai a ware. Idan mace ɗaya ne ko biyu ko uku ko huɗu, to za su yi tarayya ne akan 1 over 8 dukkaninsu. In ɗaya ce, 1 over 8. In sama da haka ne, to za su zama shuraka ne a cikin asumun ɗin nan.
Na'am.
So kaga an cire huɗu, huɗu, uku, ya zama nawa?
11.
11, saura 13, kaso 13. To nan kaso 13, maza shida, mata uku. Maza shida 12, mata uku ya zama 15. Sai a haɗa wannan kaso 13, sai a ƙara raba shi gida 15. Sai mata uku su ɗauki ɗaya, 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 sai mazan su dawo su ɗauki biyu, biyu, biyu. An kammala rabawa kenan. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Don haka a nan wurin ya zama kenan za a ba su athumun kamar yadda Qur'ani ya faɗa. Wannan misalin ya fito?
Na'am.
Kuma Allah ta'ala ya ce min ba'di wasiyyatin tusuna biha aw dayn, bayan wasiya da ku kuka yi wasiya da ita ku maza, aw dayn ko bashi. Amma za a fara cire bashi ne a biya gabannin wasiya. Allah ya ce wa in kana rajulun, in ya kasance mutum ne, yurasu kalala, za a gaje shi na kalala. Gado na kalala shine mutumin da ya rasu bayi da usul, bayi da furu. Wanda ya bar duniya bayi da tushe da ya saura, bai da reshe da ya saura. Mutum ya rasu ba uwa ba uba, tushen kuma ya zama babu kakanni, wato babu iyaye, babu kakanni, sannan babu 'ya'ya, babu jikoki, sai ya rasu, to shine kalala, shine rajulun yurasu kalala, shine irthul kalala. Man tuwfiya laysa lahu wusul wala furu', babu tushe, babu reshe. Kawai waɗanda suka saura maybe 'yan uwa ne kawai ko cousins ɗinsa, ko kuma maybe ainihin full brothers ɗinsa a sisters, abin da ya kama da haka. To a wannan shi ake cewa mutumin da ya rasu kalala, ya rasu bai bar uwa da uba ba, bai bar ainihin 'ya'ya ba ga baki ɗaya, usul da furu'in nan babu ko ɗaya da ya saura da zai iya cin gadonsa. Kuma yana iya faruwa, ana ma iya samun wanda ya rasu a rasa ɗan uwa na jinin ma babu, don ya zama faru a zamanin fiyayyen halitta, babu ɗan uwa na jini gaba ɗaya an rasa. Idan wanda ya faru ya za a yi? Ko da yake ba lokaci, maybe a gaba ma yi magana a kai. A ce mutum ya zo gari ko cirani, ba a ma san kowa nasa ban ya rasu, ya za a yi da dukiyarsa? Amin. Don haka in ya kasance rajulun ne yurasu kalala, za a gaje shi kalala. A wimra'atun, ko kuma mace ce za a gaje ta kalala.
Na'am.
Wato yurasu rajulun kalala a wimra'a, ko namiji za a gada ko mace.
Na'am.
Mace ta rasu kalala, ba uwa ba uba, babu kakannu, babu ɗa, babu ya, babu jikoki. To namiji ko mace. Amma walahu akhun aw ukhtun, sannan yana da ɗan uwa ko kuma ‘yar uwa.
Ɗan uwa ko ‘yar uwa a nan wanne ake nufi? A magana mafi inganci, ‘yan uwa ko ‘yar uwa, ɗan uwa ko ‘yar uwa yana nufin ta ɓangaren uwa kaɗai, min ummin.
Na'am. Na'am.
Saboda me? Saboda ‘yan uwa maza da mata a shikka da ake uwa ɗaya uba ɗaya, da ‘yan uwa ta ɓangaren uba, su rabansu ya zo a can da Allah ta'ala yake cewa wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an falizzakari mithlu hazzil unsayayn.
Fa in kanu
To wancan yana magana ne akan yan uwa, mutum ya rasu amma ba uwa ba uba ba kakannu babu jikoki. To tun da babu su, sai zama akwai yan uwa na ɓangaren uba ko kuma yan uwa da ake uwa ɗaya uba ɗaya.
Uba.
To rabansu yana aya ta 176 a Nisa'i ta ƙarshe.
Na'am.
A nan in za a raba musu kuma, za a raba ne lizzakari mithlu hazzil unsayaini.
Lizzakari. Na'am.
Namiji iya da rabon mata biyu. Amma a nan wurin yana magana ne akan wanda suke li'ummin.
Na'am.
Shine falahu akhun aw ukhtun li'ummin, kamar yadda Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya kara masa yadda, yake karantawa. Matsala ce khilafiya, wai da yana cikin qira'a mutawatirai ko baya ciki, amma shi in ya zo karantawa yakan ce walahu akhun aw ukhtun li'ummin. Saboda to wannan yana magana ne akan wanda suke kawai yan uwa da ake uwa ɗaya uba daban-daban. To a nan rabon su ake, su ma suna iya gadan mutum a matsayin kalala. A nan Allah ta'ala yake cewa a wannan hali din falikulli wahidin minhum sudus. Idan ya kasance akwai namiji ko mace, kowanne za a bashi me?
Sudus.
Za a bashi sudusi su biyu. Mutum ya rasu ya bar mace ɗaya, namiji ɗaya, a dukiyar sai a ɗauki 60,000. Yar uwarsa da suke uwa ɗaya, tunda babu sauran magabata, kalala ne, magada babu sauran, sai ta ɗauki 10,000. Namiji shi ma ɗauki 10,000. A nan wurin a ƙa'ida ya zama namiji da mace gadon su daidai ne.
Na'am.
A nan kaga kenan ba bambanci. Shi yasa Allah ke ce fali kulli wahidin minhum as-sudus. Amma fa in kanu akthara min zalika, in adadin su ya wuce biyu, to a nan fahum shuraka'u fi thuluth. Gaba ɗayan su sai su bar wannan, sai su dawo su ci gadon 1 over 3 na dukiyar. A 60,000 sai a ware 20,000, sai a ce yan uwansa da suke ɓangaren uwa ɗaya, 20,000 naku ne. Sai a je a raba da maza da mata daidai wa daida, babu namiji da ya fi mace a ciki.
Daidai da daidai. Na'am. Na'am.
A nan ma min ba'adi wasiyyatin yusa biha, bayan wasiyar da aka yi, audayin ko kuma bashi, ghaira mudar, amma bashin da yake ba mai cutarwa ba, a wasiyar da take ba mai cutarwa ba.
Allahu akbar.
In ya rasu sai an fara biyan bashi, sai a yi wasiya. Abin da ya sa shari'a ta ce gairu mudar, ƙa'ida yana da wahala mutum ya yi wa iyalinsa mugunta, ko mace ta yi wa mijinta mugunta, ko zai rasu yi wa 'ya'yansa mugunta, ko kuma yi wa iyayensa. Amma in ɗan adam ya ga ba uwa ba uba babu kowa, to irin wannan ɗan ƙundun bala ne, zai iya fantsama da duk abin da ya mallaka, kowa ya rasa.
Na'am.
To a wurin sa ya zo ya ce zai bar naira miliyan 100, amma wasiyarsa shine miliyan 90 a je a gina sinima da shi a garin, miliyan 10 a ba waɗannan da suke uwa ɗaya uba ɗaya su biyun nan. Kaga wannan wasiya ce mudar.
Na lura. Na'am.
Ko kuma kawai yayi wasiya da abin da ya wuce kashi ɗaya cikin ukun dukiyar.
Na'am.
Saboda idan mutum ya fahimci kowa zai rasa, bai da wani magaji, maybe yan uwan nan ma ba shiri suke ba, wani zai fantsamar da abin a wasiyarsa.
Na'am.
To a nan a ka'ida idan yayi wasiya da ta wuce 1 over 3, kashi ɗaya cikin uku, ba za a aiki da ita ba, sai a dawo da ita ga 1 over 3.
Fasakwa. Na'am. Na'am. Na'am.
In kuma ya wasiya a je a yi wani aiki da yake ba na alheri ba ne, na sharri ne, to ba za a yi ba.
Na'am.
Kai ko da ba wannan ba, ya wasiya ya ce in ya mutu a sayi mashina a ba wa bandit da kidnappers, a ka'idar musulunci ba za a yi wannan wasiyar ba.
Na'am.
Saboda me? Saboda abin da ya wasiya barna ne da cutar da al'umma, ba za a yi ba.
Na'am.
Mafhum?
Na'am.
Don haka wannan wasiya ba za a yi implementing ɗinta ba. So wannan shi ake kira kalala. Amma wancan da aka faɗa da Allah ta'ala ya kira na maza da mata, wanda ba a kai muke ba, su a nan in an samu full brothers nasa ko wanda suke li'abin, to a nan suna koma matsayin su suke da asaba a kansa.
Na'am.
Wato an ce full brothers shine wa ko kani da ake uwa ɗaya uba ɗaya, sai a zo a ba wa mata rabansu. To a nan duk abin da ya saura, shi wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya shi yake zuwa ya ɗebe sauran dukiyar gaba ɗaya, yana iya ɗauka bil asaba. In kuma ya zama mace ɗaya ya bari a wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma uba ɗaya ita kadai, a nan za a bata sulusi ne. Idan ya zama tafi ɗaya sun kai biyu, to a nan ma fahum shuraka a fi thuluth ne. A nan za a ba su me? Thuluthaini ne, 2 over 3 na dukiyar gaba ɗaya. A wannan wurin akwai namiji, sai ya ɗauki sauran bil asaba. Ba mu iso ayar ba, ko ina yi ne don a ƙara fahimtar wannan ɗin. So da haka kenan ana iya samun gado da za a yi wanda ake uwa ɗaya namiji ko mace ci gado in kalala ne. Sannan kuma maza da ake matan da ake uba ɗaya suna iya ci, wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya suna iya cin gado, wanda ake uba ɗaya suna iya cin gado duka. Akwai inda za a rasa wannan, sai a koma cikin baffanu masu ci gado. Mafhum? Tayyib. Don haka a nan wurin Allah ta'ala ya ce yusa biha, wanda aka yi wasiya da ita, gaira mudar, amma ya zama wasiyar da babu cutarwa a cikinta. Wallahu, shi Allah, alimun, mai ilimi ne, halimun, Allah ta'ala mai tsananin haƙuri ne da kuma overlooking kasawarmu. Shi yasa duk laifin da aka yi a duniya, Allah bai cika kama mutane a duniya da abin da suka yi ba. Shi yasa malaman Ƙur'ani suka ce dalilin kafirci Allah bai cika halakar da mutane ba, amma dalilin udwan, ƙetare iyaka, kamar na zalunci, mai ƙarfi ya karya mai rauni, to wannan akwai ayoyi da yawa da Allah ya rusa al'umma don wannan. Amma in kafirci ne, sai ya bar mutum sai ya je lahira a kama shi da shi. Amma udwan shi yake sa Allah ya halakar da al'umma ta ɓangaren da mai ƙarfi zai wuce iyaka ya yi ta cutar da masu rauni. Ke sa cutar da masu rauni a society fitina ne. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan fitina din. Ina ga sai mu dakata a nan gurin insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wallahu ta'ala a'lam.